Bismillah wassalatu wassalamu ala rahmatil muhda wa ni'matil muzda nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallo, barkanmu da sake haɗuwa a wannan gidan TV mai tarin albarka, Africa TV 3, a wannan wato majalisi na guzurin masu azumi. Ɗan uwa mai kallo, a halka da ta shuɗe mun yi magana akan abin da azumi ke gadarwa mutum. Daga cikin abin da muke guzuri a kai musamman a cikin wannan wata mai albarka shine a samu takawa. Sa'an nan abu na biyu, ana kankare maka zunubanka idan ka nisanci kaba'irai musamman a cikin wannan wata. Ana so ka nisanci kaba'irai a dukkan watanni na musulunci, musamman a cikin wannan wata. Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana idan bawansa ya nisanci laifuffuka manya-manya, to ƙananan Allah subhanahu wa ta'ala zai gafarta masa. Har ila yau, daga cikin abin da yake zama guziri a wannan wata shine suffidati shayatin wa maradatul jan, an ɗaɗɗaure shaiɗanu da kangararru daga cikin aljanu. Shine kamar yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, idza kana awwal yawmin fi Ramadan suffidati shayatin wa maradatul jan. Wato rana ta farko na watan Ramalana ana ɗaure shaidanu da kuma kangararru daga cikin aljanu. Shikenan sai Allah ya saukar da mala'iku suna cewa, ya baghi alkhair aqbil, ya kai mai son alkhairi ka fuskanto, wa ya baghi shar aqsir, ya kai mai son sharri ka takaita. A kuma wannan wata ta Ramalana shine Allah subhanahu wa ta'ala yake ‘yanta bayinsa daga wuta wanda sun cancanci uquba ta Ubangiji, sabo suke yi amma ba shirka suke yi ba. Ta dalilin wannan wata da hoɓɓasa da guzurin da suka yi wa junansu, suka yi hana kansu saba wa Ubangiji a cikin wannan watan da sauran kuma watannin da za su fuskanta a rayuwarsu, dalilin haka sai Allah ya kankare musu zunubansu, sa'an nan ya gafarta musu zunubansu, sa'an nan ya shigar da su aljanna. Shi sa wani mawaƙi yake cewa, ya zallazi ma kafahu dhanbu fi rajabin hatta asa rabbahu fi shahri sha'bani, laqad adallaka shahru sawmi ba'dahum fala tusayyirhu aidan shahr isyani, واتل القرآن وسبح فيه مجتهدا فإنه شهر تصبيح وقرآن. كم كنت تعرف ممن صام في سلف من بين أهل وجيران وإخوان، أفناهم الموت واستبقاك بعدهم حيا فما أقرب القاصي من الداني. Yake cewa ya zallazi ma kafahu dhanbu fi rajabin, ya kai wanda saban Allah bai wadatar da kai ba a cikin watan Rajab har sai da ka saba wa Ubangijinka a watan Sha'ban. Ga kuma watan Ramalana ya lulluɓe ka, kada ka mai da shi wata na saban Allah. Mutane nawa ne ka sani wanda suka yi azumi bara, a wannan bana kuwa daga cikin iyalanka da makwabtanka mutuwa ta karar da su? Mai saba wa Allah ba zai taɓa tsama daidai da wanda yake yi wa Allah biyayya ba. To kai amfani da wannan dama ka nemi yaddan Allah, saboda Allah ya yadda da kai. Idan Allah ya yadda da kai, duniya za ta yadda da kai, a sama za a soka kuma a ƙasa ma za a soka. Wannan shine guzurin da ya kamata mu yi amfani da shi a cikin wannan wata mai albarka don mu samu yaddan Allah subhanahu wa ta'ala. Mu yawaita tasbihi, mu yawaita istighfari, mu yawaita neman kusanci zuwa ga Allah, sa'annan mu ci gaba da yi wa 'yan uwanmu alkhairai na taimakawa daga cikin dangi da iyalai da makwabta, mu yalwata musu, mu ma sai Allah ya yalwata mana a duniya kuma ya yalwata mana a lahira, ya saka mana da gidan aljanna. Ashe kenan ɗan uwana mai kallo, kada mu yi wasa da wannan wata, mu yi wa kawukanmu guziri kafin ranan da Allah zai turo mala'ikan da zai zare rayukanmu a jikinmu. Saboda haka idan Allah ya raya mu a halka ta gaba, za mu ji bayanai akan wannan gaba. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.